Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina miƙa saƙon ta'aziyyata da saƙon alhini ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano, musamman unguwar Ɗorayi da kuma gidan Malam Haruna, wanda iyalinsa ne aka yi wa ta'addanci wanda aka yi a wannan rana ta yau Asabar. Mun shiga tashin hankali, mun shiga tashin hankali, kuma muna taya ku alhini, muna addu'a a gare ku. Allah ya Ubangiji ya karɓi shahadarsu, kuma kamar yadda yake alƙawari ne na Allah cewa ranar gobe kiyama duk wanda ya kashe wani ba da hakki ba, wannan wanda aka kashe ɗin sai ya tsaya a gaban Ubangiji ya nemi hakkinsa. Allah ya ba su wannan dama su nemi hakkinsu akan wanda suka kashe su ba da hakki ba. Wannan abubuwa da suke faruwa, ma iya cewa tabbas akwai sakaci na hukumomin tsaro, to sannan kuma akwai sakaci na yanayin salon yadda muke rayuwa a yau. Kar mu ɗora wannan laifin entirely akan gwamnati ko akan jami'an tsaro. Eh, akwai rawar da suke takawa, to amma yanzu salon rayuwar da muka ɗauka ma kanmu ya sa abubuwa da dama mu ne muke buɗe ƙofa, mu mutanen gari. Dalili kuwa shine mun bari 'yan iska suna zaune a cikin unguwanninmu ba tare da mun ɗauki mataki ba. Wasu daga cikinsu 'ya'yanmu ne, wasu ƙannenmu ne, wasu 'yan uwanmu ne. Wanda suka aikata wannan abin suna nan a cikin unguwanninmu, kuma in Allah ya yarda sai Allah ya bankaɗe asirinsu, sai an gane su. Amma abin da muka yada muka daina shine wato abin nan da ake cewa gyara kayanka. Mun daina kula da juna, mun daina sa ido akan juna. Yanzu mota a Kano idan ka ajiye a ƙofar gida, ba wanda zai ji ana ƙoƙarin ɓalle abu ya leƙo balle ya magana. To wataƙila a iya cewa saboda tsoro ko kuma saboda rauni da muka samu na imani. Mun daina kula da juna. A shigo ƙarfe 12 rana a haura gida a kashe mutum har bakwai. Duk ihun da suke a ce babu wanda ya ji, babu wanda ya sani. Kaiconmu jama'a. Zan dawo kan hukumar 'yan sanda. Mun ga footages na recording na bidiyo na irin abubuwan da suka kasance a gurin. Mun tattauna da abokananmu 'yan unguwar mazauna gurin. Gaskiya tsakani da Allah, yanda 'yan sanda suka yi covering wannan crime scene ɗin, wallahi is very very poor. Is very very poor. An bari mutane da yawa sun shiga cikin gidan, an bari 'yan sanda da yawa sun shiga cikin gidan, an yi contaminating crime scene ɗin. Babu wani abu da zaka iya samu na DNA da zaka iya proving ga wanda ya aikata abin nan. Yes, na yadda cewa ba mu da wani comprehensive database da zaka iya cewa kana da DNA na mutane da zaka iya comparing, but amma a samu irin wannan babban crime, amma kawai sai 'yan sanda su je su yi storming cikin gidan, babu ƙa'ida, babu protocol. What happened to evidence, wannan chain of collection? What happens to wannan kai isolating crime scene don a samu damar investigation? Kawai you are desperate a zo a ɗauki hotuna, a fitar da gawawwakinsu, a ce 'yan sanda sun zo da guri, shikenan. That is all you can do? Tsakani da Allah, a wannan karan ban ba ma hukumar 'yan sanda lambar yabo ba, domin ba ku yi abin yabawa ba. Fatanmu shine Allah ya sa a kama wanda suka yi cikin ƙudurar Ubangiji. Amma magana ta domin Allah, abin da kuka yi, kun yi demonstrating lack of integrity, kun yi demonstrating lack of knowledge, lack of know-how. I committing murder, this is a homicide. Mutum ɗai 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 rai har bakwai, amma a storming cikin gida, ba za a bi protocols na crime scene ba, babu protocols na investigation, kawai an tafi an je an kama mutane an zuba su a cikin mota, shikenan an wuce gurin. Wannan bai dace ba. Kullum muna fatan ku gyara, amma duk sanda abu ya faru ba a samun gyara. Lokacin da waccan yarinyar Da ita da mijinta suka haɗu suka kashe saurayinta, in ba zan manta sunanta ba, Hafsa take ne ko wace ce ne? Me sunanta ne? Na manta. Yarinya ɗin nan 'yar TikTok da suka kashe saurayinta, mazauni ɗan Bauchi ɗin nan. Lokacin kisanta an yi criticizing 'yan sanda akan cewa ba ku bi ƙa'idoji na protocols na bincike ba. Kun yi contaminating crime scene. Mun ɗauka wannan case ɗin will be treated differently saboda kurakuran da aka yi na baya. Idan an samu matsala a baya, an kalle ta matsala, to kuma sai a ƙara repeating the same mistake, a kuma kiransa mistake. Tsakani da Allah, hukumar 'yan sanda, haka za a yi ta yi? Na tabbata kuna da special unit akan homicide, akan irin waɗannan abubuwan, amma a ce ba wanda zai gaya muku ga yanda za ku yi aikin ku. Tsakani da Allah, Allah ya sauke. Kuna buƙatar gyara, kuna buƙatar training, kuna buƙatar ku san yadda ake dealing da irin waɗannan situations ɗin. Wannan shine magana ta gaskiya. Wanda suka mutu sun riga sun mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Shi kuma wato mai gida kuma uba ga waɗannan yara, Allah ya bashi haƙuri da juriya. Kuma muna roƙon gwamnati da ta ba da hutu domin a taya iyalan wannan bawan Allah jimami da kuma alhini na wannan abu da ya faru. Sannan kuma gwamnati ta ɗauki mataki ƙwaƙƙwara, a tura saƙo na musamman ga mutane da suke irin waɗannan abubuwan. An san su a unguwanni, ba ba a san su ba. Da haka ana neman haɗin kan duk wani wanda yake da dama da zai taimaka don a yi wani abu akan wannan lamarin. A ƙarshe, ina ƙara isar da saƙona na ta'aziyya ga iyalan wannan bawan Allah da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Kano. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da mugun gani da mugun ji. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya kare mu. Na kalli iyalina suna kwance, na ce zai iya kasancewa su ne, zai iya kasancewa ni ne, zai iya kasancewa kai ne. Wace gudunmawa muke badawa? Wace irin gudunmawa muke badawa? We are not doing well, gaskiya tsakani da Allah. We are not doing well. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.